Masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, sannu da sake saduwa da ku ta cikin wannan shiri da muke kawo muku na In Ka Ji Wani Ba Banza Ba. A yau cikin yardar Ubangiji mun yi tattaki mun kai ziyara fadar mai martaba Sarkin Askar Kano a wannan gari namu na jihar Kano mai albarka. Kuma kamar yadda kuka sani, wannan shiri mukan bibiyar manya masu baiwa da Allah ya yi wa ɗaukaka a fannuka daban-daban da suke ba da gudunmawa a cikin al'umma a kan wannan yare namu na Hausa da al'adunsa. Insha Allahu Rabbi, naku Shamsuddin Nashi zan kasance da ku ta cikin wannan shiri tare da mai martaba Sarkin Askar jihar Kano domin jin tun daga tushe menene ita abin da ya shafi sana'a ta wanzanci, meye tasirinsa, menene amfaninsa a cikin al'umma, wani irin gudunmawa suke badawa, da abubuwa da dama da wasu da yawa ba su sani ba. Daga bakin sarki za ku sani a yau insha Allahu Rabbi. Naku Shamsuddin Nashi zan kasance da ku da cikin wannan shiri. Assalamu alaikum warahmatullahi. Ranka ya daɗe, barka da rana.
Wa alaikum salam wa rahmatullah, barka da warhaka, da fatan ka zo lafiya.
To alhamdulillah. To ranka ya daɗe, duk da kai ba baƙo ne a idon duniya ba, amma a wannan gidan TV namu baƙo ne kai. Za mu so ka gabatar da kanka, tarihi, suna, matsayi da ake kai a yanzu.
Sunana Muhammad Yunus Na Bango.
Na'am.
Wanda aka fi sani da Na Bango Sarkin Aska.
Na'am.
Kamar yadda ka ce mai martaba Sarkin Askar Kano.
Na'am.
Sai in ba da gyara, mai girma Sarkin Askar Kano.
To.
Mai martaba.
Na'am.
Sarakunanmu na yanka kamar Sarkin Kano.
Na'am.
Mai alfarma Sarkin Musulmi.
Na'am.
To dukkanin wanda Allah ya bai wa wata daraja akan ce mai girma.
Gaskiya ne wannan.
Wannan unguwa ta Ƙofar Nasarawa ita ce unguwa da aka haife ni.
Na'am.
Nan na taso, nan na rayu, nan na yi ilimin zamani, nan na yi ilimin addini, kuma nan na gaji ita wannan sana'a, kuma a nan Allah ya gina ni.
Na'am.
Shi Allah Subhanahu wa ta'ala shi yake tsara dukkanin yadda yake so. A na farko dai Allah Subhanahu wa ta'ala ya sanya
Na'am.
muna gabatar da godiya ta musamman dangane da abin da i mana, domin Alƙur'ani ya ce mana la in shakartum la azidannakum.
Gaskiya ne.
Mun yi ilimi na zamani bakin gwargwado, mun yi ilimi na addini bakin gwargwado, wanda alhamdulillahi cikin taimakon Allah mun yi ayyuka na gwamnati, mun zo matsayin da a gadon gida mun gaji almajirci.
Na'am. Gaskiya ne wannan.
Wanda na gode wa Allah ba don girman kai ba.
Na'am.
Har tafsiri ina yi.
Masha Allah.
Kuma nakan karantar fannuka na ilimi. A ɓangaren sana'a, ɓangaren aiki da muka gada a wanzance. Wanzanci aiki ne wanda yake da tushe da asali, wadda rayuwar ɗan adam ba ta ginuwa, ba ta kyau, ba ta inganci sai da aiki irin na wanzanci.
Na'am.
Domin na farko ita tsafta kanta ciko ce ta addini.
Gaskiya ne wannan.
Shi kuma wanzanci alhamdulillahi ya shafi tsafta, ya shafi harkar lafiya.
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam shi muke kafa hujja da shi a matsayin shugabanmu na wanzanci na duniya.
Na'am. Daga shi ta samo asali.
Madalla.
Na'am.
Annabi Ibrahim alaihi salam annabi ne, mursali ne, kuma yana cikin ulul azami. Abin nufi shine akwai bambanci tsakanin annabi da mursali.
Na'am.
Akwai bambanci tsakanin mursali da ulul azam. Shi annabi kamar ka ce matakin farko ne, mataki na biyu ya zama mursali.
Na'am.
Annabi yana yin ko kuma ana saukan man wahayi ne a kan kansa. Bambance-bambancen kamar Annabi Adamu alaihi salam ai bai yi wa'azi ba.
Na'am.
Ina fata an gane.
Gaskiya ne wannan.
Annabi Idris Akwai annabawa da Allah ya wa wahayi na shari'a akan kansu, su ake so su aikata. Akwai kuma waɗanda suka yi wa'azi, ma'ana suka fita suka sanar, waɗannan su ne mursalai. Waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya kimsawa ko ya musu wahayi kuma ya ce su sanar da bayin Allah. To a cikinsu kuma akwai zaɓaɓɓu mutum biyar. A cikinsu Annabi Ibrahim alaihi salam Khalilullah yana daga ciki.
Wannan guda biyar.
Cikin mutum biyar.
Na'am.
Annabi alaihi salatu wassalam yana daga ciki, Annabi Muhammad kenan sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Annabi Isa yana daga ciki, Nuhu yana daga ciki, Musa yana daga ciki. To ina so in nuna matuƙar ƙurewar daraja
a wajen wannan sana'a taku
ta annabawan Allah waɗanda suke ulul azm.
Na'am.
Wanda a duk annabawa babu kamar su. A cikinsu Allah ya haifar da wanzami wanda muke koyi da shi, shine Annabi Ibrahim alaihi salam. Wannan Qur'ani ne ya gaya mana.
Na'am.
Cikin sura ta 2, ina nufin suratul Baqara, aya ta 124, kan izun wa izibtala Ibrahim rabbuhu.
Na'am.
Bismillahir rahmanir rahim. Wa izibtala Ibrahim rabbuhu bi kalmatin fa atammahunna qala inni ja'iluka lin-nasi imaman qala wa min zurriyyati qala la yanalu ahdi zalimin.
Na'am.
In aka duba tafsirai za a ga umartarsa da aka yi wajen manasukul hajji da ayyukan wanzanci duk abu ne guda ɗaya.
Don haka shine asalin gado.
Saboda haka asalin wanzanci kenan, asalin inda muka gaji wanzanci kenan.
Na'am.
An koya masa yadda zai ɗawafi, yadda zai alwala, yadda zai asuwaki, yadda zai yanke farce, yadda zai aske gashin gaba ko tsige gashin hammata, gyara gashin fuska, dukkanin matsalar gashi kawai a taƙaice, da kuma yi wa kansa kaciya.
Na'am.
Idan an ce wanzanci ana kallon aski, tsafta, yi wa kai shayi, tsafta ce, addini ne, umarni ne, da sauran makamancin haka. Saboda haka wanzanci a dunkule yana ba da gudunmawa ne akan abin da ya shafi harkar lafiya da tsafta.
Shi ne a taƙaice.
In an ce magani da kuma tsaftace jiki.
Na'am. Gaskiya ne.
Saboda haka imma ga yara, imma ga manya, maza ko mata, ina nufin hatta dabba wanzanci yana ba ta gudunmawa.
Sana'a ta shafi. Na'am. Gaskiya ne. To sarki, mai girma sarkin askar jihar Kano.
Na'am.
Ba faɗaɗawa za mu yi a shirin ba, za mu tsallako mu to ku kanku. Ya kuka samu wannan abu da a tarihi ya aka yi gadon ya same ku?
Alhamdulillah.
Na'am.
Wanzanci na gaji wanzanci ga mahaifina, ga hotonsa.
Na'am.
Gare shi na gaji wanzanci. Kuma wanzanci da shi na buɗe ido. Ba zan iya cewa ga lokacin da na koya ba.
Gaskiya.
Amma dai na san sanda na fara.
Na'am.
Ko aka fara nuna mani. Dalili shine an ba mu tarbiyyarsa ne tun ba mu da wayo. In ana yi za a zaunar da mu.
Ku kalla yanda ake.
Mu ga yadda ake yi. Don kar abin ki ba mu tsoro.
Na'am.
Ana yi, ana har Allah ya kai mu matsayin da yau mu muke yi, waɗanda suka koyar da mu yau babu su. Allah ya musu rahama. Haka muke fata mu ma yadda muka gada su ma mu gadar musu.
Na bayan ku.
Na tambayi mahaifina kamar yadda kai mun wannan tambayar. Ya ce min ya gaji wanzanci a wurin Malam Abubakar.
Na'am.
Malam Abubakar almajiri ne, wanzami ne. Shi ya haifi mahaifina. Shi kuma ya gada a wurin Malam Yahaya.
Don haka gadon gado ne. Na'am.
Almajiri ne kuma wanzami ne. Shi kuma ya gada a wurin Malam Sa'adu, almajiri ne, wanzami ne. Shi kuma ya gada a wurin Malam Ibrahim, almajiri ne, wanzami ne. Na fara ma lissafin gwargwadon inda da na kai iyaye min lissafi, sai ya ce kai iya nan na sani.
Subhanallah. Da haka wannan abu gadon gado ne.
Saboda haka Ga bango da kake ji ana bango na bango na bango, bango ƙauyen Sumaila ne cikin birnin ko kuma ce ƙasar Kano, domin local government ce mai zaman kanta.
Na'am.
Su ne limaman garin.
Ita Na'am.
Gidan kenan. Su ne wanzaman garin. Gidan su ne sarakunan su na garin. Saboda haka sana'ar da ban haɗa alaƙa da ita ba kawai zan iya cewa wataƙila ƙira ce kawai.
Don haka ta kowane ɓangare.
Ita ma kuma auratayya ta haɗa.
Subhanallah.
Saboda haka wanzanci aiki ne wanda wato akwai baiwa a ciki, akwai taimako a ciki, Akwai lamuncewar Allah a ciki.
Na'am. Gaskiya.
Akwai duk abin da ake da buƙata a cikin sha'anin wanzanci, Allah ya kimsa shi, sai dai ya zama daidai da iliminka, daidai da biyayyarka, daidai da yadda ka ɗauki abu. Shi yasa har kullum, har a koda yaushe muke nusassar da al'ummanmu, wannan sana'a jini take bi, gado take bi. Duk mutumin da ya tsururuce ta ba gada i ba, za ka ga bai riƙe ta da martabar da ɗan gado zai riƙe ta ba, ko kuma bai kallonta da martabar da ɗan gado yake kallonta da ita. Duk da akwai waɗanda ba su gada ba sun koya kuma jajirtattu ne a kai. To har a koda yaushe mu yadda cewar wannan sana'a sana'a ce ta taimakon al'umma, sana'a ce ta baiwa al'umma agaji da gudunmawa ta dukkanin irin ɓangaren da suka zo neman gudunmawa a kai. Abin da ya shafi cuta ta jiki, abin da ya shafi cuta ta zuci, abin da ya shafi cututtuka na jini, abin da ya shafi cututtuka na ƙashi, abin da ya shafi cututtuka na nama, abin da ya shafi cututtuka na jijiya, abin da ya shafi cututtuka na fata.
To kuna da alaƙa.
Duk babu fannin da wanzanci ba shi da gudunmawa cikin sha'anin rayuwar ɗan adam. Ba sha'ani na cuta ta jiki ba, hatta buƙata. Likitanci na farko su ne wanzamai. To hatta buƙata, ma'ana neman falala, jalab kenan, dafa'i, neman wata daraja ko ɗaukaka, neman jama'a, neman kaza wa kaza wa kaza, duk ilimi ne, ilimi ne, ilimi ne.
Jalabi ko
Saboda haka tsirrai da kake gani da toroso da dukkanin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta, in dai Allah ne ya halicce shi, to cewa ya ma khalaqta hadha batila.
Gaskiya ne.
Babu abin da Allah ya halicce shi ba shi da amfani ko ba shi da tasiri.
Sai da ilimin mutum bai kai shi ba.
Sai dai in ilimin mutum bai kai ba. Saboda haka sirrin laƙani, sirrin itace, sirrin da Allah ya aje akan abubuwa na halittarsa waɗanda ya halitta, ba wanda ya isa ya ƙare musu sani.
Gaskiya ne.
Sai dai Allah.
To mai alfarma, idan mun tsallake kan mun shigo cikin sana'ar taku.
Na'am.
A taƙaice wani ayyuka ne, duk da dai ka yi bayanin su a ce tafsilin yanzu, to amma ijmalan a tattare, wani ayyuka ne ayyukan ku a cikin al'umma, tunda kowane ɓangare na irin waɗanda Allah ya
Abin da al'umma suka fi kallo a cikin abin da ya shafi aikin wanzanci.
Na'am.
In ka ce wanzami ne wane, abin da mutane suke kallo aski.
Gaskiya ne.
Shi ya fi kusa da mutane.
Na'am.
Mai yin aski. To in an ce wanzami ba aski kawai ake nufi ba. In an ce wannan wanzami ne, kamar a ce ma wani bijimi ne.
Na'am.
Fannuka ne ba za su ƙirgu ba, sai inda Allah ya sa kake da ilimi a kai. Amma in ka ɗauko maganar aski, shi ma ya karkasu.
Na'am.
Akwai aski na aska da aka saba, ko da mutane suka fi sani tankwal. Akwai aski na baba da ake yi na kilifa ko makamancin haka. Akwai aski na suna.
Na'am.
Akwai askin da shi aski ne amma a matsayin magani za a yi shi. Kamar irin askin ciwon kai, askin ciwon maɗiga, askin nowa, askin ciwon ƙwaƙwalwa, Da hatta ciwon kunne iya da aski.
Na'am. To. Na'am. Wai. To.
Kamar yadda muke cikin bayani Na aski, cewar shi aski da kake gani ana yin sa don tsaftace jiki.
na aski.
Shi ne abin da mutane suka sani.
Na'am.
To bai tsaya haka kawai ba. Shi aski
Na'am.
ko don tsafta ko don magani. Ana yin sa don fashewar kai. Ana yin sa don ciwon hauka ko ciwon ƙwaƙwalwa.
To.
Ana yin sa don hawan jini.
Ana yin sa don ciwon kunne, ana yin sa don ciwon ido. Ina fata an gane.
Na'am.
Akwai magunguna daban-daban daban-daban wanda idan ka zo da larurar muka fahimci yadda larurar take, sai mu sa a yi ma aski.
Don haka aski bai taƙaita don tsafta ba.
Sosai kuwa.
Na'am.
Mu mun san dalilin da ya sa muka sa a yi askin, kuma wataƙila ma gashin shi ne maganin.
Shi gashin da aka cire da shi za a sarrafa a yi maganin.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske. Bari in baka misali.
Na'am.
Idan yaro yana kuka, yawan kuka, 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 kukan dare da sauransu, idan da gashin haihuwa da aka yi masa askin suna,
Na'am.
sai a ɗauko shi saboda tsafta, sai a wanke shi da ruwan ɗumi da gishiri, a tsaftace shi, sai a samu ruwa mai kyau sai a jefa shi a ciki.
Na'am.
Idan ya jiƙu, kawai a bai yaron ruwan ya sha, zai daina wannan yawan kukan da yake.
To wannan sadaka ce ka ba masu kallo da sauraro.
Eh, ka san mutane suna ganin ana yin abu ne ba su san menene dalili ba da yawa.
Gaskiya ne.
Tunda Annabi alaihi salatu wassalam ya ce da Fatimatu bintu Jahshin kar ta yadda ta haihu ɗanta yana mai kwana 7 ba a aske masa sha'arar kufur.
Na'am.
Kalmar sha'arar kufur, gashin haihuwa ya kwatanta shi da gashin kafirci.
Na'am.
Akwai hikima a ciki. Idan baka so ɗanka ya koyi da Yahudu da Nasara, kai masa askin kwana 7. Sunna ce ta ma'aiki tabbatacciya. Amma yanzu mata sun ɗauki wannan abin gaye ne kawai kar a yi aski. Kuma wanda aka yi wa askin kwana 7, ƙwarin idonsa ma ya fi wanda ba a yi wa ba.
To. Na'am. Ko da mace ko namiji.
Ƙwarai kuwa, haka basirarsa. Ai shi gashi iya da wani abu, idan ka tara shi da yawa za ka ji kanka ya ma nauyi, saboda haka danƙare ƙwaƙwalwa yake yi.
Na'am.
Ciwon ciki, mutum zai zo da matsalar ciwon ciki, ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, in ka ɗauro sai ka ce to a asko ma gashin kansa, a aske.
Na'am.
To dukkanin abubuwan da ake gani a wanzance, kamar yadda na faɗa, aski mutane suka fi gani, sai abin da ya shafi irin su ƙaho, irin su kaciya, su cire ‘yar wuya, angalawai, tonsils kenan, da sauran irin fasdu, saɓin jini, kamar tsagun ɓalli-ɓalli ko tsagun ciki da sauransu.
Shi aka fi. Na'am. Na'am.
Da za ka ga ana tsagun ciki.
Na'am. Ranka ya daɗe na'am, ban katse ka ba kafin mu tafi nan ɓangaren, tunda Allah ya sa yau mun yi katari mun same ka.
Na'am.
Mu gama da ɓangaren aski. A cikin aski ka faɗi nau'ika da dama, a inda ka ce akwai aski na suna, bayan aski na tsafta, akwai na ciwon kai, akwai na
Maganin hauka ma.
maganin hauka da makamancin waɗannan da ka faɗa. Yanzu ka yi bayani muhimmanci da fa'ida ta aski na suna. To idan mun tsallaka gaba, misali a ce akwai aski na ciwon kai da kai magana, irin wanda yara suke yi, har ka faɗi sunansa, ban kiyaye da sunan da ka faɗa ba. Shi kuma wannan ya tasirinsa yake ko ya ake?
Kamar fashewar kai
Na'am, a'a, ciwon kai na da magana da kai.
ko na maɗiga.
Yawwa, maɗiga, alhamdulillah. Na'am.
Ita maɗiga ai za ka ga wani kan ma an haifi yaro amma kan bai haɗe ba.
Ana samu.
Sosai kuwa.
Na'am.
Idan ka dafa nan goshinsa za ka ji rami, in ka ja hannunka har ƙeyarsa sai ka ji rami ne. Nama da fata da tantani da suke gurin su suka rufe, amma da za a yaye ma hijabi sai ka ga kan a buɗe yake.
Kan a buɗe yake.
Ina fata an gane.
Na'am.
To irin wannan akan yi masa aski.
Ta.
Faɗawan maɗigar kanta akan yi mata aski.
Na'am.
Kuma sinadarin sumar da abin da za a harhaɗa zai zama shi ne sinadarin warakar. Wanda a likitance sukan ce ko ba komai zai haɗe a hankali a hankali a hankali.
Na'am. Zai haɗe.
To amma idan zai haɗe a wata 2, zai iya haɗewa a sati ɗaya in aka yi abin da ya kamata.
Gaskiya ne wannan.
Ya zama magani.
Gaskiya ne wannan.
Idan muka ce akan askin kawai za mu yi magana, awa 3 ba za ta ishe mu ba.
Gaskiya ai.
Ina fata an gane.
Gaskiya
Shi yasa nake taɓo ma nan, taɓo ma nan, taɓo ma nan. Yau ka yi sa'a, ba lalle ba ne in baka yi sa'a ba wannan damar ta sake samuwa.
Gaskiya ne wannan. To masu